17.
17 ga watan 10, watan da ake kira Oktoba, a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 191 a karatun littafin Matanin Risala Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala. Yau da ikon Allah, insha Allah ta'ala, za mu tashi a sabon babi, duk da dai a cikin zancen zakka ne, amma ya yi masa babi. Bayan ya yi babi akan zakatul ain, haka ya kira shi, zakkar kuɗi da zakkar amfanin gona, ko ya magana kuma akan abin da ya shafi jizya, wanda shine darasinmu na ƙarshe, da kuma abin da ake kira arrikaz. Arrikaz wanda shine dafnul jahiliya, kowanne mai ake bayarwa a ciki. A cikin zakkar kuɗi ya yi magana kuma akan zakatul urud, shine kayan sayarwa, kayan amfani da ake mallakarsa kuma ake sai da shi, da kuma kayan da ake sawa da sauransu dai. To yau babin da za mu tashi shine babin zakatil mashiya, babun fi zakatil mashiya, babin da ke magana akan zakkar dabbobi. Zakkar dabbobi, idan an ce zakkar dabbobi, akan kira ta zakatul an'am, su ne bahimatul an'am. Kuma kamar da Allah faɗa cikin Alƙur'ani, su ne thamaniyata azwaj, su kaɗai ake fidda zakka a ciki. Akwai dabbobi iri biyu ne ta ɓangaren jinsinsu ko nau'insu. Akwai dabbobin jeji, akwai dabbobin gida. Dabbobin jeji, ɗan adam Allah bai hore masa su ba, horewa yin yadda zai temin ɗinsu, ya yi kiwonsu ko ya tsare su, ya kula da su, idan ba a irin wanda ake yi na gidan kallo da sauransu da ake zagayewa mutane su zo su kallon zoo ko yawa. Wannan babu dama da ɗan adam yake da ita ya tsare su. Akwai dabbobin gida kuma, su ne waɗanda Allah ya hore wa ɗan adam mu'amala da su, kuma musamman su ne waɗanda ake ci, kuma su ma an keɓe guda huɗu ne. Yawwa, shine suka zama thamaniyata azwaj da Allah ya faɗa, min al-ibili wal baqari wal ghanam, wal ghanam bi naw'aihi, ma'ana daga raƙuma jinsi ɗaya ne, sannan shanu da tumaki da awaki. Da tumaki da awaki duka ana son kiransu mene? Ghanam. In aka tashi warewa, tumaki ana kiransu abba'an, awaki kuma alma'az. Yau to duka guda biyun in ka hada da tumaki da awaki ko da shanu da kuma me raƙuma, su ne ake fitar da zakka a cikinsu, kuma ana bayarwa daga su kansu. Sauran dabbobi ko da horarru ne ga ɗan adam, to babu zakka a kansu. Ba a fidda zakkar kaji. Ko da mutum ya mallaki poultry, yana noma kuma yana da kaji, to babu zakka a su kajin, ma'ana a ɗauki kaza a ba da ita cewa wannan zakka ce. Amma ana wa Kajin da kake kasuwanci da su, poultry, ana musu zakkar mai al'urud, zakatul urud, saboda sayarwa kake. An fahimta? Amma in kana noma su ne, kana kiwon su haka, ba na sayarwa ba ne, to babu zakka a kansu. Ana fahimta? Wanda kake yi don ka ci a gida da sauransu. Amma wanda ake na kasuwanci, to wannan akwai zakka a kansu a matsayin kuɗi, ba a matsayin su dabbobin ba. Haka waɗanda dabbobin da ake fitar musu zakka dai su ne guda nawa? Jinsi huɗun nan. Yawwa, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Insha Allah an fahimta. To su kuma da tattaunawar malamai dangane da sharuɗan su guda uku ne. Sharuɗan su guda uku ne. Sharaɗin fidda zakka a dabbobi, su kai nisabi. Nisabin nan shi za mu zo mu ji. Malam ya haɗa mana da ambatan nisabin da kuma abin da za a fitar in ya kai nisabi. Ya kakkasa mana daga na raƙuma, ya shiga na shanu, sannan na tumaki da awaki. Ana ganewa insha Allah. Wannan shine abin nan sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, hawalanil haul, ya zama shekara ta zagayo musu, ma'ana sun kai shekara. Ma'ana sau ɗaya ake fitarwa a shekara, ba duk haihuwa ake lissafa su a fitar ba. Ana fahimta insha Allah. Sannan sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa babu zakka a dabbobi sai idan sun zama sa'ima. Sa'ima, me ma'anar sa'ima? Ba sa'ima da sadun ba, amma sa'ima da sinun. Ma'ana waɗanda suke kiwo daga abin da Allah ya tsirar, suke fita su kiwo, ba waɗanda ake siyo musu abinci ba ne a ajiye ana ci da su. Wanda kake siyowa abinci kake ci da su, babu zakka a kansu. Ana fahimta? Yawwa, saboda wahalar ciyarwar mata ishe ka. Amma waɗanda suke tafiya kiwo, a tura su da wanda yake kula da su su tafi nesa, to su ne za a tsaye da su shekara idan ta yi, sai su dawo, sai a lissafa, in sun kai nisabi sai a fitar da zakka a ciki. Ana ganewa? Yawwa. Abu Hanifa da Al'imam Ahmad bin Hanbal suna ga, kamar da malam mai Almugni yake ambatawa, in dabbobin mafi yawan rayuwarsu a shekarar kiwo suke yi, to ‘yar ciyarwa kaɗan na ‘yan watannin da ba su kai rabin shekara ba, ba ta ɓatawa. An gane? Idan kuwa ana ci da su ne fiye da rabin shekara, sai abinci kake dusa da harawa da sauran abubuwan abinci kake ci da su fiye da shekara guda ko fiye da haka, to ba zakka a kansu. Ma'ana haulan kamilan au akthar al-hauli, au akthar al-hauli. Agun al-Imamu Shafi'i shi ya sharɗanta haulan kamilan, sai ya zama baka ci da su ba shekarar gaba ɗayanta, to shine zaka fitar musu zakka. Amma in an ci da su kowanne juzu'i yana ganin ya ɓata, don haka babu zakka a kansu. Wannan abin yana da muhimmanci ta ɓangaren mu kalli tausayin da shari'a take da shi. Zai dan ka tambayi mutumin da yake da shanu a gida yake ci da su, musamman a wannan zamanin na abincin ɗan adam, ko kuma a haɗa maka da abincin dabba, za ga akwai wato shari'ar Allah ba ka samun kunci a cikinta. Eh, ba ka samun kunci a cikinta. Wannan sharaɗi ba ƙaramin rahama ba ne a gurin masu dabbobi. Ka tambayi masu dabbobin ka ji irin abin da suke ji na ciyarwa. In kana ciyarwan nan kai kake zuwa ka siyo musu ka kawo, to an yafe ba zakka. Sai ka ji da su kawai, ka ji da ciyarwar, ka ɗauki abin da za ka sayar a ciki ka yi hidimar gabanka. Amma zakka an ɗauke maka saboda rashin wannan sharaɗi. Amma in tura su kake a yi ma kiwo, to su ake zance a nan, sawa'un shanunsu da raƙuman nasu da tumakin da awakin. Mun san dai kuma abin da ya shafi ƙa'idoji da suke da alaƙa da kiwon dabbobi da sharuɗansa da wajibcin kula da haƙoƙin mutane. Yauwa, kar a bar dabbobi garin kiwon su shiga cikin kayan abincin masu noma su cinye musu. Wannan alaƙar tana da buƙatar kullum a kula da ita. Mai wannan ya kula da haƙƙin wancan, mai wancan ya kula da haƙƙin wannan. Allah ya bar mana zaman lafiya. To wannan dai a dunkule su ne, kun riƙe sharuɗan aiko? Kasancewar shekara, da isa nisabi, da zamansu waɗanda ake kiwo. Yawwa. Wa zakatul ibili, ya tafi ra'asan, dama ya riga ya gaya mana abin da ya shafi da ayoyi da hadisai da suka tabbatar da wajibcin zakkar a baya. Yanzu ya shiga mubasharatan, bai tsaya ba wajen bayanin kowanne jinsi sun kai nawa, ma'ana in sun kai nawa ne za a fara fitarwa. Ana ganewa? Allah sa kuna ji, ko sautin ba a jinsa saboda wannan abin, ko ana ji? Ai. Yace wa zakatul ibili wal baqari wal ghanami faridatun. Zakkar waɗannan dabbobi nau'i huɗu, wato da raƙuma, shi abin nan albaqar jam'i ne, guda ɗaya baƙara, ana sa ta marbuta ko? Yawwa. Alghanam kuma shi ma suna ne na jinsi da ya haɗa nau'o'i guda biyu, kamar yadda na ambata mana. In an ce ghanam ana nufin ƙananan dabbobi, waɗannan su ne da tumaki da awaki, dukkaninsu su biyun ghanam ake kiransu. Kamar yadda na ambata wajen warewa a bambance shine ya sunan su tumaki wanda na faɗa ɗazu, Abba'an, abba'anu, su kuma awaki al-ma'az, al-ma'az. Kai ya ce wannan faridatun, farilla ce inda Allah ya hore wa mutum. To sai ce wala zakata min al-ibili fi aqalla min khamsi zawdin, babu zakka a raƙumi cikin abin da bai kai, shine fi aqalla min khamsi zawdin, abin da bai kai raƙumi biyar ba, shine ake kira zaudi, kaman group. Yawwa, an fahimta? Shine zaudi, abin da bai kai guda biyar ba. Sai ce wahiya khamsun min al-ibili, shine raƙuma guda biyar. To sai bayan ya faɗi, yanzu zaka ce nisabin raƙumi shine mai biyar, biyar, sai sun kai biyar sannan ake fidda zakka. Amma ku duba kuma wata rahamar da tausayin, idan raƙumin ne kake da su guda biyar, to kuma in ka tashi fidda zakkar ba a raƙumin za ka fitar ba. Kuna fahimta? Saboda girman raƙumin aka ce kana da, ka kira su kamar ƙwaya, ko ka ce ƙwaya biyar, saboda abin nan ba su da yawa. A guda biyar in aka ce maka ɗaya za ka cire, nan da na har sun dawo saura huɗu. In ka kalli kuma yadda shari'ar take, ba haka aka saba yin abubuwa, saboda girman raƙumin da tsadarsa. Yau sai idan sun kai biyar ɗin, to ba raƙumin za ka fitar ba, me za ka fitar? Tinkiya ko akuya za ka fitar. Kun ga tausayi? Yau to sai ce fafiha shatun jaza'atun aw thaniyatun. Abinda za a fitar shine shatun, shine a fidda rago ko akuya. In an ce shatun, ana amfani da wannan sunan kamar yadda ganam yake. Ganam sunan jinsin ne, ƙwaya ɗaya kuma a ciki ana kiranta sha. Sha ɗin za ta iya zama tunkiya, za ta iya zama akuya.
Ana fahimta? Galibin aka tashi fassara sai ka ji muna cewa abin nan shatun, sai a ce akuya. Eh, shatun ba akuya ba ce. Yawwa, shatun suna ne na ƙwaya ɗayan tunkiya ko akuya. Kuma zai zama tunkiyar ba tunkiya kawai a matsayinta na mace ba, ma'ana rago ko tunkiya guda ɗaya mene? Shatun. Hakanan akuya ko ɗan taure, akuyar mace kenan ko taure kuma namiji. Yawwa, to shi ma ƙwaya ɗayansa mai ake cewa? Shatun. An gane? To idan kana da guda biyar, me ba tumaki ba, raƙumi muke zance yanzu, kana da raƙumi biyar, to abin da za ka fitar rago ɗaya ko tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya ko taure ɗaya, shi ne ma'ana. Yawwa, shi kuma ya zama jaza'a au thaniya, mai shekara 3 ko mai shekara 2. Yawwa, jaza'a suna cewa turna, thaniya mai famfara. Min julli ghanami ahli zalika albalad, daga cikin mafi yawan, shine julli, mafi yawan dabbobi ƙanana na garin da kake zaune. Inda kowanne wuri da irin abin da suke da shi na dabbobi. Kamar mu namu nan dai su ne waɗanda muke da su lokali wanda ake da su. Misali kana da raƙuma guda biyar suna kiwo, to idan lokacin zakka yayi ba sai an dawo maka da su ba, dan ba a cikinsu za ka fitar ba, ko sai ka duba akuya a gida ko tunkiya ko rago sai ka fitar guda ɗaya. To in babu ya za ka yi? Saya kenan za ka yi, shine ma'ana. In babu, in ba ka da shi sai ka saya. Tunda dai ka mallaki wannan nisabin, to ba za ka ce ko a yanka raƙumi ka ba da rabin, kaga ba nama aka ce ka fitar ba, yau abu mai rai za ka fitar. Ana gane wannan? Sai ce min ba'anin, yawwa, au ma'izin, sai a fitar daga tumaki ko awaki. To haka za a tafi ila tis'in, har su kai tara. Su me? Raƙuma, yawwa. Sai har su kai, kana da yanzu ma'ana in kana da biyar, kaga kenan dai matakin farko na duba kana da zakka a kanka ko ba ka da zakka shine in sun kai nawa? Biyar. To haka za ka ci gaba da in shekara ta zagayo kuma ba su, sai suka karu suka zama shida, ko haka, ko suka zama bakwai, haka suka zama takwas, haka suka zama tara. To haka dai ƙwaya ɗayan nan za ka cire na mai akuya ko tinkiya. Mun gane? Haka za ka ci gaba da fitar da ƙwaya ɗaya, ba daga raƙuma ba, a'a, na ƙananan dabbobi. Ila tis'in. Thumma fil ashri, sannan idan suka kai 10, shatani, sai ka bada ko akuya ko tinkiya guda biyu. An gane? Daga inda suka kai 10, to abinda za a bayar na akuyar ko tinkiyar ya tashi daga ɗaya ya koma biyu, saboda yanzu sun kai 10. Kaga guda biyar ce guda biyu, ita 10. Tunda biyar biyu ce kenan, kamar ka ce ne a kowace biyar za a bada ɗaya. Lissafin na tafiya ila 14, har su kai 14, ma'ana raƙuma kenan. In suka kai adadin 14 ma haka za a yi dai, guda nawa za a bayar? Guda biyu, shata ne. Yawwa, ana fahimta? Ma'ana yanzu kamar in ce a riƙa tafiya da tambayar fahimta. Idan shekarar zakkar ta zo kana da raƙuma guda 13, me za ka fitar? Awaki ko tumaki guda nawa? Biyu. Yawwa, shine zancen. Guda biyu. Kamar yadda in shida ne, in bakwai ne, in takwas ne, in tara ne, ana nan a ɗaya. Yawwa, ba za su zama biyu ba har sai sun kai, sai raƙuman sun kai 10. Yawwa, sai ka riƙa bambancewa yanzu akan in kana karanta nan wurin, ka riƙa bambancewa tsakanin zamirin da za a ambata. Zamirin yana koma zuwa ga raƙuma ne ko zuwa ga al-mukhraj, abin da za a fitar shine min ashiyahi.
A ina ne? Sai ce thumma fil ashri shatani ila 14, thumma fi 15. Amma idan suka kai su raƙuman suka kai guda 15, me za a yi? Thalathu shiyahin. Shiyahin jam'in shat, an gane? Yawwa, thalathu shiyahin, sai a ba da tumaki ko awaki guda uku. Yawwa, guda uku. Shi ana nan dai akan ka'idar kowace biyar guda nawa? Ɗaya. Kowace mana kowane raƙumi biyar guda ɗaya, akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya. Ila 19, har su kai 19. Wannan duk malam ya mana shi ne a karatun zube. Karatun zamani ana koyar da ɗalibai table ake yi. Yauwa, sai gan shi a sa maka al'ibil, sai a sanya maka in guda kaza ne kaza, in guda kaza ne, sai ga ɗalibi nan da ne ya haddace table ɗin. Shi ma wannan zaka iya mayarwa da kanka. Kuma yana daga cikin abin da zai sauƙaƙa maka kai kanka ka riƙe, ya zama table ɗin da kanka ka yi shi. Ko kowa ya zana ya kakkasa abin, ya sa misali ibil, sai ya sa baƙar, ya sa abin nan abba'an alma'as, sai kuma ya bi cikin table ɗin. In sun kai kaza daga 5 zuwa 9, sai ya sa mai ɗaya ko yawwa, daga 10 zuwa 14 sai ya sa mai biyu, yawwa, daga 15 zuwa 19 nawa? Uku. To haka sai ga in kai table ɗin sai ga ka riƙe da kanka. Thalathu shiyahin ila 19. Fa idza kanat 20, in suwa raƙuma suka zama 20, fa arba'u shiyahin, sai a fidda tumaki ko awaki guda nawa? Hudu. Yawwa, huɗu. Mun ga ya ce arba'u. Suwa suka san larabci na ‘yan nahau ba zan tambaya. Arama kana cikin masu nahau. Me yasa aka ce arba'u shiyahin ba a ce arba'atu shiyahin ba? Ko ake tambaya yanzu? Na'am. Na'am? Ban ji ba. Ban ji ba. Jam'in salim? A'a, ba maganar jam'in salim ba. Ina kuke ne? Malaman nahawu. Zan ga Allah ya kai shiru. A ka'idar larabci, yawwa, a lissafi ana bambanta tsakanin adad da ma'adudi. Akwai adadin, akwai kuma abin da ake lissafawar. To idan abin lissafawa namiji ne, to lambar da za a ambace shi da ita sai a sanya ta zama mace. In kuma abin lissafin mace ne, to lambar sai a sa alaman namiji. Yanzu shatun, kun ga ai da ta marbuta ko? Yawwa, tunda akwai ta marbuta ya nuna maka mace. To in zaka lissafa mace, zaka faɗi lambar da za ta yi rifarin zuwa ga mace, to ba za ka sanya mata ta marbuta ba. Yau ba za ka ce arba'atu nisa ba, arba'u niswa. Arba'u mene? Niswa. Yau to shatun, in za ka faɗi lambar da za ka yi magana a kan mace, tunda mace ne, shi ma sai ka ce mai arba'u shiyahin, shine jam'in sha. An fahimci abin? Wannan shine bambancin za gani. In kuma kana karanta, wajibi ka kula da wannan abin. Yau to sai ce thumma, haka ne ko? Yace fa arba'u shiyahin, yau nan muke. To za a ba da guda nawa? Hudu. To nan kun ga kamar da ambata mana wannan ka'idar, fa arba'u shiyahin, kaga kamar duka maza ne har shiyahin din ko? Saboda a nan baka ga alamar marbuta din ba. To ai dama Ana kallon mufradi ne a wannan ka'idar. Sai ka maida kalmar zuwa mufradinta, singular, to sai ka kalla in namiji ne lambar taka sai ta zama mace, in mace ce lambar ta zama namiji. Ana fahimta? Yawwa. To shi yasa ya ce arba'u shiya. Waɗannan dai abubuwa ne da bai kamata sai an ɓata lokaci a kansu ba, wanda duk yake karanta nahawu ba sai an gaya masa wannan ba, amma na san fa'ida ce da za ta tuna maka in misali za a sanya ka karatu ko jan baki, ka kula da waɗannan ƙa'idojin, musamman in ba tsara maka ko littafi ba mai wasali ba ne kamar da kuke cewa. Idan mutum ya karanta ƙa'idojin nahawu baya buƙatar a yi masa wasali. Yawwa. Sanin ƙa'idojin kawai za su tafi da kansa zai ji cewa nan ya buga guri kaza, sai dawo gyara. Wannan dai duk zancen 'yan sakandare ne ma, ko? Yawwa, sai shi ila 24, har su kai su raƙuma nawa? 24. Har su kai 20, har zuwa 24 ana nan a nawa? A huɗu. Yawwa, me ya hudun? Raƙumi? A tumaki, yawwa, ko awaki. Dan Allah kana da raƙumi guda 24, sai kaga wani yana gudun zakka, kuma zakkar an zo za a karɓa daga sa'i ya ce gashi nan zuwa guda, me za a karɓa a gunka? Tumaki. A cikin tumakin da suke raka raƙuman suna tafiya a bayan su kiwo, sai ka ɗauki guda huɗu. Ko akwai ciwon kai a wannan? Musamman ka kalli dai abin da Allah ya hore maka, 24 duk raƙuma koya suka wuce an san raƙumi ya wuce. To a ce kuma ba har yanzu baka kai ka fitar daga raƙumin ba, daga me za ka fitar? Daga ƙananan dabbobi. Wallahi zakka babu wata cuta a cikinta, babu wani nauyi a cikinta da har mutum zai guje mata. Amma sai ka samu yanzu mutane ana cewa za a je a karɓi zakka, wani inda ma ake karɓar ka tambayi sa'i kenan. Mu nan da yake ana karɓar, duk da shi ma akwai abubuwa da ya kamata a kalle su na yadda ake karɓar, musamman abin da za a ce wani kuɗi ake yi a karɓa ba ita dabbar ba. Don wani in ana cewa za a karɓi kuɗi, to ai za a karɓi dabbar, to an raba shi ma da komai ma ya bayar kenan. Amma dai a ka'idar ita ce dabbar za a fitar ba kuɗi ba. Wannan ita ce shari'ar. To sai ce thumma fi 25, sannan in suka kai 25, in sun kai 25, to shine za a ba da bintu makhadin. To yanzu ne aka shigo ba da raƙumi. An gane? Bintu makhadin nan laysa min ad-da'n aw al-ma'az, amma min al-ibil. Yawwa, shine mai shekara 2, shine bintu makhadin, mace. Bintu makhadin wa hiya bintu sanataini, gashi ya fassara maka, ita ce yar shekara 2. Fa in lam takun fiha, in babu bintu makhadin din a cikin raƙuma, babu wadda shekarunta yake yar shekara 2, to fabnu labunin zakarun, sai a ba da Ibnu labun shi kuma, amma namiji, ba za ba mace ba. A cikin harkar zakka a zancen dabbobi, mace ta fi tsada. An fahimta? Yawwa, saboda me? Ita mace ita ce mai haihuwa. Eh, tuna ga mu samu gun tsayawa sai mu tsaya ne. Wa abin sai ce ila 35, har su kai 35. To mu bar shi zuwa nan. Za mu tashi thumma fi 36 bintu labun insha Allah. Ana fahimta? Amma dai ka'idojin kun riƙe insha Allah. Yawwa, yanzu har yanzu a cikin maganar mai muke? Raƙumi, ba a zo kan shanu ba. Kenan yanzu in aka tambaye ka yau karatun mai muka yi? Zakkar dabbobi. Amma mun tsaya akan farko mai muka zakkar wanne muka yi fara yi? Raƙumi. Ba mu zo kan shanu ba, ba mu zo kan tumaki da awaki ba. To menene nisabi na zakkar raƙumi? In na tambaye ku nisabi nawa za a fitar idan kana da raƙumi huɗu?
Babu, yawwa, kun fahimci darasi. Nawa za ka fitar, raƙuma nawa za ka fitar in kana da raƙumi biyar? Yawwa, ba raƙumi za ka fitar ba ko? Yawwa. To haka ka ta tafiya zuwa tara, sai sun kai 10, sai ka ba da awaki ko tumaki nawa? Biyu. Haka har zuwa 15 sai su zama uku, har zuwa 20 sai su zama huɗu. An fahimta? Har zuwa 24 suna nan a huɗu. An fahimta? Yawwa, kenan babu ba da akuya biyar ko tunkiya biyar. Suna kaiwa 25 su raƙuman, to kuma sai ya zama daga cikinsu za a fitar. To ku riƙe wannan, sai mu tashi a darasin gaba, insha Allah mu ɗora a kai. Barakallahu. Insha Allah. Allah ƙara mana fahimta, Allah ya yassare mana al'amura, Allah ƙara mana ilimi, na tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta ma 'yan uwanmu da suka rasu a garin Majiya. Wannan hatsari da aka yi, wanda labarinsa ma mai tada hankali ne, ballantana mutum ya gani da idonsa. Muna roƙon Allah Maɗauki, duk wanda Allah ya jarraba cikin wannan abu, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya yafe musu. Allah ya musu afuwa. Allah ya sa su cikin shahidai, duk da suna cikin wani abun da bai dace akan haka suka yi ba, Allah ya musu afuwa akan wannan. Shi wanda ya mallaki wannan abu, Allah ya sa ya yafe wa kowa daga cikinsu wannan abu da suka aikata. Yana daga cikin abu dai da ya kamata malamai, hukumomi, duk da halin da ake ciki, ci gaba da tarbiyyar jama'a. Tarbiyya tana da wahala, mutane ba sa so a hana su wani abu da suke yi, amma lalle dole sai da haka al'umma take tsayuwa. Samu tarbiyya. Idan aka yi hatsari, wani ne ya yi hasarar rai ko wani ne ya yi hasarar dukiya, to abin nan da za a samu na hasara ba sunansa ganima ba, ba sunansa ganima ba, ba mallakar ka ba ne, ba ka da iko. Misali, an yi hatsari, mutum ya lodo hatsi zai je kasuwa, babbar mota misali ta yi hatsari kuma ta faɗi, maimakon a taya shi a kwashe, dukiyarsa ce, zai je ya sayar ya samu abin da zai ci da iyalinsa, sai kuma a zo ana ɗiba, misali kowa ya je ya kai gida ya ci, bai halatta ba. Samu wannan tarbiyyar ga Allah. Haka nan zai ga wasu a yi hatsari sai su je, ana cikin hatsari, maimakon su taimaka wa jama'a a kai su asibiti, sai a riƙa ƙwaƙwale aljihu ana ɗauke waya. Za ka yi mamakin ina tausayin ɗan adam yake kaiwa da imaninsa. Kuma wannan sai ta haɗa da abin da ɗaukarsa ba shi da sauƙi, shine fetur. Ba abu ne mai sauƙi ba. Baya barin ɗan uwansa, haka zai bi layi tur, in dai wuta ta zo to sai ta je gidan da aka ɗauko. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah ya yafe musu, Allah ya musu afuwa. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Shugabanni, matakin da suka ɗauka a kan wannan, Allah ya saka musu da alheri. An yi ƙoƙari an ɗauki mutane an kakkai su asibiti, kuma kulawar gwamnati. Muna fata Allah Maɗaukaki ya saka wa gwamnatin da alheri ta jiha da ƙoƙarin da aka yi ta yi, kuma Allah ya sa a ci gaba da bibiyar halin waɗannan mutane. Allah ya sauƙaƙa wa waɗanda suka rage a cikinsu da rai da iyalansu da suke gida wanda abun bai shafe su ba. Allah ya ba da haƙuri ga duk mutanen ƙaramar hukumar Taura da mutanen garin Majiya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mai da alheri na mafi alheri na abin da aka rasa, wanda kuma aka rasa rayuwarsu, muna fata Allah ya sanya su cikin shahidai, Allah kai su aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.